Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallama. A yayin da gwamnatin jihar Bauchi take ci gaba da garkame da Dr. Idris Dutsen Tanshi sakamakon zarginsa da batanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi, wanda ta kai ga a yanzu a cikin malamai, wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala suna ci gaba da tada jijiyoyin wuya a kan lalle lalle a saki Dr. Idris Dutsen Tanshi, ba wani laifi ya ba, tauhidi yake karewa, bai yi ɓatanci ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Babban malamin addinin Musulunci na Sheikh Harun, limamin ƙasashen Turai gaba ɗaya, ya kaɗu jin yacca aka samu wasu daga cikin mutane musulmai suna goyon bayan abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya aikata, wanda har ta kai ga a baya aka samu wanda suka yi gangami zuwa garin Bauchi suka je suka ba shi kariya. Shehin malamin ya faɗa ya ce wannan abin ya yi matuƙar kiɗima shi, ya ba shi mamaki, inda shehin malamin ya ci gaba da bayanai sosai da kawo hujjojin da yake nuna cewa yake nuna tabbas Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi ɓatanci ne ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya yarda, a yanzu ku biyo mu a wannan tasha ta Tazkiya TV mai albarka don jin yacce malamin ya nuna kiɗimarsa tare da hujjoji gamsassun hujjoji da ya bayar ga wanda yake nuna cewa gaba ɗaya Dr. Idris da Dutsen Tanshi ya sauka daga layi, ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi sauraro lafiya.
Wanda ya wakan lam yalid wa lam yulad, suwa suka kama shi? Yan Tijjaniya Najeriya suka siyo shi, suka kama shi, suka mika shi ga court. Inda muna ayyada wannan, da bai zai samu kama shi? Da aka kama shi kamar yadda aka yi ma wani da ya faɗi kalman bashi, aka yi gangami, aka je aka goya mishi baya. Gangami aka yi, aka je aka goya mishi baya da ya faɗi kalman ɓaci zuwa ga janibin Annabi Muhammad, wanda wannan kalma duk mai hankali da basira idan ya kwantar da hankali shi ya saurari wannan kalma, babu maganan jahizi ko rashin jahizi, maganan da muke yi nuna na kasu ne ga darajar Annabi. Wannan lafazin, Malam Hashir, na gama ka da Allah, yanzu tsakanin na da kai da zaman da ake yin ga, in zo in ce abu ya taso ina buƙata ko ban buƙata, na wadata, ni ne mai kuɗin da ya fi kowa kuɗi kasan ga, zai madiyana aure, ina gayyatar mutane, duk wadata na, akwai talakan talau talau, saboda zaman yau da gobe ya sai ruwa ya kawo, wani ya kawo shinkafa, wani ya bani shanu, duk wadata na. Al'adarmu ne, haka muke yi. Sai sa da zuwa mini in fito shi a ce a Malam Ashiru daga Gaskiya TV shine ya ba da shinkafa kwataku biyun ga, ya ce saboda abin da za a yi na addu'an yayanka ko ummanka ko auren diyanka ko wani abu a kawo. Sai ya ce ku gaya mishi ba na buƙata, taimakon nashi ne, ba na so. Saboda Allah, girma na girmama ka. Idan mutum baya kaunanka, baya kaunan nan, baya kaunan duk ma'aikatan nan, na san shi makiya abin ga Gaskiya TV ne. Ka san kuna da makiya, ka gane ko? Saboda ni ma ina da wani nawa TV da nake so in shahara, na ga kuna wuguce ni. Sai matsala ta taso, sai na ce da Ashiru, kowa ya san ni makiyin shi ne, da maninjan shi da daraktan shi, kai kowa ne ma ba na buƙata. Shi yasa wani ma koshin nan an gama shi da wayannan ne ko ba gama shi ba?
An gama shi.
To idan wanda baka so, baka ganin girman su, kana ganin su kaskantattu ne, walakantattu ne, ka ambaci sunan su, sai ka gama da shugaban halitta Annabi Muhammadu. Wannan mutum ya kai a tashi duniya a jiya mishi gangami wai yana kare tauhidi, shi yasa za a je kare tauhidi? Wannan shine ma'ana kare tauhidi, a faɗi kalma na bashin Annabi Muhammadu. Baka ji wani ya ce Annabi babba dan babba, ya fito ya inkari, ya ce wannan magana ne na yan bidiya, don me ake ce ma Annabi babba dan babba? Ba ku don Allah jama'a ku yi hankali da irin wa'annan. Wai an ce Annabi babba dan babba, wai wannan magana ne ta bidiya.
Saboda kar ya sa hadisin Muslim ne, inna bi wa abaka finnar. Sai sa annabi ba a ce mai babba don babba. Ya laita haula. Ina mamakin duba gaban manzon Allah aka ce mai sayyiduna wabnu sayyidina, wabnu sayyidina, shugabanmu dan shugaba, wa hairuna wabnu hairina.
Hadisi ne.
Kwarai.
Na zan samu hadisi.
Abin mamaki, ya kai wayan ga hadisai yake buya a cikin kwakwalwar mutane.
Na zan samu ga hadisi.
Shaure Tijaniya mana, saboda mu muke so annabi, duk hadisan da ya samu annabi namu ne, duk abin da ya san darajar manzo Allah namu ne. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ashabu sunan, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi. To ku roka mini Allah lafiya. Wani lokaci ina gani kamar tamu ya kai da za mu zama na mu karanta littattafan hadisin nan kakaf, ko da na fasaran gatari kan mutuwa zo doke mu hanya.
Baka kusa mutuwa ba.
But it's very crazy kaman irin wayan gama ganganu yana fita bakin musulmi da da'awan mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ce mishi shugaba dan shugaba, sai ya ce shugaba shine Allah. A nan nake so in zo maka da wani lafazi. Yayin da aka zo bayanin hakkin Allah madaukakin sarki, sai a nuna ba komi ba kowa sai Allah. Yayin da aka zo babin tawadu'u, sai a manzon Allah da kansa ayoyi su sauka yana karantawa domin kowa ya shiga saisayin shi. Ma adri ma yuf'alu bi wala bikum ina tabi'u illa ma yuha ilayya. Ban san me za mini ba lahira, abinda nake bi wahayin da aka yi mini kawai. Malam Ashiru, mun je lahira yanzu ko ba mu je ba?
Ban je ba.
Kai baka sa abinda za yi ma annabi ba lahira?
An koro mana.
Eh, ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda yana da masayi? Ka yadda shine babba?
Sosai.
Ka yadda shi zai bada ceto?
Na'am.
Amma ma adri ma yufalu bi wala bikum, shi ya ce bai san me za mini ba. Me yasa kai ka yadda kamar shine zai zama sababin ceto, shine zai kaza, shine zai shi zai wannan? Min babi tawadu. Yana cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta. Ka san annabawa gaba ɗaya da Allah ya koro sunanakin su, ya ce fa bi udahum iktadi. Da irin wannan shari'a kai ba kai koyi ya kai Annabi Muhammad. Annabi Yunus shine kawai a wani wuri, a wani bigire, Allah ya ce ma annabi wala takun ka sahibil huti, kada ka zama irin shi. Kaji ko?
Haka.
A wannan part ne kawai, ba sauran halayyar shi da nasaran da ya samu ba. Yasa idan na zo na doki wala takun ka sahibil huti kawai, na ce Allah ya ce annabi kare zama irin Annabi Yunus, na yi adalci? To amma duk da haka ya ce la tufaddiluni ala Yunus, karantar da mu fa incin Annabi Muhammadu.
Thanks for the definition.
Alhamdulillahi, Sheikh Harun, limamin ƙasashen Laraba, limamin Europe gaba ɗaya, mazaunin Belgium kenan aka saurara a yayin da yake nuna kaɗuwarsa da ɗimautarsa game da yacce Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi kalamai wanda yake nuna ɓatanci ne ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai kuma an samu wasu daga cikin malaman Wahabiya Izala suna ba shi kariya, wanda har izuwa yanzu ana ci gaba da da'awar cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi lallai a sake shi, bai yi ɓatanci ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. An ji yacce shehin malamin ya kawo gamsasshun hujjoji wanda yake nuna cewa lallai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi ɓatanci ga janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.